Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin kashi na 60. Masu sauraro, ku kasance da Jaruma Hausa Novels TV a kodayaushe. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ya girgiza kai cikin takaici da jin borin kunyar da Umma ke yi, ta ce bai ƙaunar ta ita da ɗiyarta a gidan da bakin shi yake ƙulla masa sharri don ya gyara zuciyar masoyan shi. Shi dai ya fita bayan ya yi musu warning da gargaɗi mai ƙarfi kan duk wacce ta ƙara fita ba da izinin shi ba har ya ji sai ta bar mashi gidansa. Maji ta dawo ɗakin ta cike da mamakin wannan irin baƙin jinin da mutanen nan suke gwada mata haka. Nan take faɗa wa yaran abin da su Umma suka je yi gidan su Bashir. Daga inda nake na ce ai sun kai ƙarshen gulma in dai gidan su Bashir ne, in na ce ko Bashir ɗin ai suna daidai da su. Waya mama ta ɗauka ta kira inna ta kwashe. Inna na ta kwashe duk yanda aka yi ta faɗa mata. Mama ta ce Allah ya kyauta, na bar su ga Allah. Biki za a family house ɗin su baba, haka yasa yanzu su mama ba su zama a gida sosai don suna zuwa can gidan gurin aikin bikin da za a yi. Shi ma yayi Sadauki baya zama a gida sosai don ina ga akwai wani aiki da ya sha mashi gaban shi, don sai dare yake dawowa gida. Yau ma da dare ya shigo, har lokacin su mama ba su dawo gidan ba, suna can cikin gari. Da ganin shi a gajiye yake, sai dai kuma alama ya nuna min yana cikin halin shi don ya ɗan sha a lokacin. Maryam waya take da wata ƙawarta Amira, tana kallon wani season film a TV. Bayan an gaisa da shi, kowa ya juya gurin harkokin shi. Ni da ke zaune da littafi ina karantawa na miƙe sai gaban shi na ce mashi a hankali, "Control yourself, mister." Da sauri ya ɗago ya jajayen idanuwansa ya watso su a kaina. Na gyaɗa kai na ce, "Ka natsu ko ka bar falon nan tun mama bata shigo ba." Mamaki, takaici, haushi ya kama shi a lokaci guda ya ce cikin tsawa, "Ke kin raina ni ko da yawa? Easy mister, behave yourself." Da sauri Maryam ta ɗago ta kalle mu. Na ce, "A kawo maka abinci ne?" "Ban sani ba," ya faɗi a fusace, sai ya miƙe cikin rangaji ya bar falon ran shi a ɓace. Wannan yarinyar ko dai aljana ce wai ita? Maryam na kallo na, na gyaɗa mata kai alamar ya sha yau. Ta ce, "Oh Allah, wannan masifa da me yayi kama?" Miƙewa ta tafi bayan shi, sai ni ma na biyo su. Yana tsaye ya dafa bangon ɗakin shi bai shiga ba ya ji muryar Maryam tana faɗin, "Haba yaya, haba yaya Sadauki." Da sauri ya jiyo ta ƙaraso tana faɗin, "Kada ka ga laifin Bintu, gaskiya take faɗa maka." Tsawa ya ɗaga ya daka mata lokacin na ƙaraso gurin, ya bi ni da wani mugun harara ya ce, "Sai na karya ki a gidan nan wallahi, yar iska mai bala'in sa idan tsiya kawai." Sai kuma ya shiru tare da ƙwafa kawai ya dafa bango kan shi ya dukara ƙasa. Na ce, "Yayi, ka yi haƙuri, ba ni son mama ta fahimce ka a haka ne, wata rana ka ji mai likita ya faɗi a kanka." A guje bata ka ji mai likita ya faɗi a kanta. A guji ɓata mata rai, don da zarar aka yi mistake wataran zuciyar ya buga a lokaci guda za a iya rasa ta gaba ɗaya. Yayi, kana son sanadin ka ce mahaifiyarka ta rasa ranta kan ɓacin ranka ne ko yaya? Maimakon ya cikin mu da masifar da ya fara yadda na zamani, sai ya dukar da kanshi a ƙasa. Ikon Allah sai Allah, yau gani muka yi Sadauki yana kuka, kuka kuma mai ban tausayi. Ya ce, "Maryam, ba ni sha a ko'ina sai ina garin nan. I don't know why nake jin irin haka kawai a garin nan. Idan ina garin nan in ban sha ba bana jin daɗi rayuwa na sam, bana jin daɗin rayuwa na sam wallahi. Sai na dinga jin kamar zan kama da wuta ne. Amma ku dai taya ni da addu'a kawai, Allah ya kawo min agaji ga halin nan. Bana son a ce sanadin uwata ta samu matsala a rayuwarta, ko kaɗan bani jin daɗin haka idan na tuna." Kuka ne ya ɗan fi ƙarfin shi, maimakon mu bashi haƙuri sai ni ma na fara kuka, abin da ya sa Maryam ita ma kuka kenan lokaci guda. "No, ku bar kuka please, zan yi ƙoƙari na ga cewa na daina hakan insha Allahu." Na ce, "Ya idan har ka fara jin haka, don Allah ka dinga nafila kana kai kukanka ga Allah don ka samu sa'a idan jin hakan da kake yi." Ya ɗago ya kalle ni ina makura a bango kamar zai yi magana, sai kuma ya shiru. Ya daɗe a haka ya ce, "Ku shiga gida, kada wani ya zo ya same ku a nan." Har na juya na ce, "Abinci fa?" Yayi ya ce, "No, ki bar shi kawai, I'm okay."
Kuka sosai Maryam ta yi bayan shigar mu gida, da ƙyar na samu na lallashe ta har ta shiru tana tausayawa halin da ɗan uwanta yake ciki. Bintu, faɗa min, yaya kike gane yaya ya sha wani abu wai? Na yi murmushi na ce, da farko idan kin ga ya shigo da gilas a idanun shi, to ya sha sosai kenan. Idan kuma kin gan shi ya shigo ya zauna ya yi shiru kamar akwai abin da ke damun shi, to abin ya ɗan fara sake shi ne, haka nan bai son yawan magana. Sai kasala kawai yake ji. Sai kuma da zarar kin ga yana buƙatar abinci a gaggauce, to abin da ya sha ya fita kan shi kenan, sai ki ga yana jin yunwa sosai. Za ki ga yana shiru shiru sometimes, to yana cikin ɗan maye ne, zai dinga zama kamar wani salihi can da shi. Bintu, baki ganin kamar asirin da aka ce su Umma sun yi mashi a cikin gidan nan yake, kuma ƙila ma a ɗakin shi ne ko makamancin haka? Na ce sanin gaibu sai lillahi anti, amma hakan kuma fa magana ce sosai. Ta ce in haka ne ya bar gidan nan, ya koma gidan shi mana da zama, zai fi mishi sauƙi nake gani. Anti, yaya zai bar gida bai yi aure ba? Ke kin ga alamar aure a gaban shi ne yanzu, Bintu? Na ci irin su mata ba su gaban su. Anti, duk matar da zai aura matsayin bai bar wannan rayuwar ba sai ta yi haƙuri wallahi. Dan ba ta gaban shi, idan ya sha kuma sai dai ya ta taɓara yana zubar da kimar shi a idanunta da jama'ar da suke tare. Wai ke ina kika san wannan halayyar tasu ne haka, Bintu? Murmushin takaici ne na ce a gurin mijin mahaifiyata. Mashayi ne shi ma, amma shi irin shan nan na 'yan ƙauye ke mara misali. Nan na ta bata labari na yadda mamana take haƙuri tana kuma nema mishi maganin hakan. Nisawa ta yi ta ce shi yasa lokacin da su Baba Sani suka hana 'yarsu daga baya ban ji haushin su ba wallahi. Dan yau babu wanda zai so a ce nashi na cikin fitina ko tashin hankali haka, ai babu daɗi. Washe gari mama ta tilasta mu kan sai mun tafi gurin biki don a yi kamun amare da mu. Tana faɗa take cewa ban san me yasa ba ku son yin zumunci ba wallahi. Zumunci da kuke gani ba abun wasa ba ne. Dan igiya ce mai kai mutum aljanna idan Allah ya so, amma rashin sanin darajar shi yasa kuke sakaci da shi a halin ga ku Allah ya ba ku ƴan uwa bila adadin a gari, babu gidan wanda kuke zuwa, kullum kuna kulle a gida kamar kayan wanki. Ba don mun so ba muka fara shiri bayan sallah azahar zuwa gurin sa lallen ƴan uwansu da za a yi a family house ɗinsu na ɗiyan ƙannen babansu. Gaba ɗayan mu dogayen riguna muka saka, muka ɗaura ɗan kwalayensu a kawunan mu. Shigar ta yi matuƙar karɓar mu, sai dai matsalar motar da za ta kai mu ce babu a lokacin, haka yasa ya Sadauki ya ce mu bari ya kai mu da kanshi. Amira ta yi mishi magana. Amira ce a gaba tare da shi, mu muna baya a zaune, sai dai ban san yaya aka yi na zauna a saitin miron shi ba na gaba. Maryam ke faɗi wai yau kan sai mun sha surutu a gurin mutane, yaushe rabon da na je gidan nan ne. Amira ta ce ni wallahi ba son zuwa ne ba na yi ba, yadda ake damun mutum yaushe zai yi aure yake damuna. Daga inda nake zaune na ce kai, mutane akwai su da ɗaukar warai, shi fa aure kamar rayuwa yake, idan ya tashi ko ba shiri sai an yi shi, haka ma rabuwar shi idan ya zo ko ba shiri sai an yi shi. Ɗago kanta zan yi na ci gaba da magana muka haɗa ido da shi ta gilas ɗin motar, yadda na ga idanuwan shi sai na ji gabana ya faɗi. Daga haka na ja bakina na yi shiru ban ƙara magana ba, don duk na ɗago kai da shi nake arba, sai ma na daina ɗaga kan nawa kawai. Tun a kwanan gidan muka fara ganin dandazon motocin mutane da suka zo gurin kamun. Wata mata ta zo da motar ta ta shige gabanmu. Maryam ta ce shegiya, mu ake wa kurun mota, ni ma wata rana insha Allahu ki gan mu da namu. Na ce kai anti, kin rage mata kaya, bata ma san kina yi ba ita. Allah Binti, ina son da gandi da mota ina ja wallahi. Na ce in Allah ya nufa za ki ja sai ki ga, in Allah ya yi nufi ki ja sai ki ganki da shi kuwa. Ai ta ce wai da su Umma sun mutu ranar. Na ce su kuma ai zaman su kenan hasada wallahi, ba su ko tsoron haɗuwarsu da Allah. Allah suka sani ai da ba su je gidan su Bashir suke auren Marya ba, in ji Amira. Da sauri ya juya gare ta ya ce kamar yaya wai? Har muka isa inda za mu sauka tana mishi bayani, haka yasa ba mu fito daga motar ba sai da ta gama mai bayanin komai yadda aka yi. Mutanen da ke tsitstsaye daga waje sun matsu su ga ko su waye a wannan haɗaɗɗiyar motar haka, gashi na cikin motar ba su fito ba.
Sai da suka gama magana ya buɗe mana tare da tambayar mu ƙarfe nawa zai dawo ya ɗauke mu. Amira ta ce 6 daidai yaya. Ni ce na fara saukowa. Farin ƙafa na a waje daga gefen da nake zaune, sai wata ta ce dama na san wasu special ne da ganin wannan uban motar haka sai gidan gwamna. Muna fitowa ashe su Rahaman shi ce a tsatsaye nan, shi ma ya hango su, kiran mu yayi muka dawo gare shi ɗaya ɗaya bayan ɗaya yake mana magana, kowacce tana juyawa da dariya. Ganin ya gama magana da ƙannen shi yasa ni ma na juya zan wuce na bi su, sai ya ce Fatima. Na ce na'am yaya. Ya ce zo nan. Na ƙarasa gaban shi ya ce don Allah kada ki yi masa ƙauyanci a gurin nan, kin ga dai duk ido a kanku yake. Maganar shi ce ta sa ni dariya a lokaci guda, wanda mutanen da ke gurin suna zaton ko wani maganar soyayya ne yake faɗa min haka nan. Yana faɗin haka ya ja mota yana murmushi, duk suka bi shi da idanuwansu ca. Kowa na son a ce ita ce ta mallaki wannan haɗaɗɗen guy ɗin mai kyawu. Abokan Rahama da 'yan uwanta ke ce mata kai amma gaskiya kin yi hasarar miji, ko dai wannan yarinyar ce zai aura ne? Ta ce a kubula kamar yaya zai aure ta. Yaya zai aure ta? An faɗa muku an fasa zancen namu da shi ne hala. Nan suka shiga gaisawa da mutane, 'yan uwa da abokan arziki, ana ta musu sheri don yau bikin gidansu ne ya sa su fitowa. Biki ya yi biki, duk guri ya kicime da kiɗa don an fito da amare su huɗu ne gaba ɗayansu a filin. Muna tsaye gefe sai kallon amaren muke gwanin ban sha'awa. Na ce Allah ya nuna mana naku mu zo mu sha bidiri mu ma. Amin ke dai Binta, in ji Maryam. Ita ko Amira cewa ta ni fa duk wannan abubuwan ba su dame ni ba. Na ce ni ma na fi son in zan yi aure a min walima haɗaɗɗe, wallahi duk ya fi wannan gwatsale-gwatsalen da mata da yara ke yi. Ji muka yi wai ana kiran dangin amarya su Amira su fito su yi rawa a fili, ba su so fita ba, kuma ban yi tsammanin za su ja ni tare da su ba, sai ji nai Maryam ta jawo hannuna mun shiga fili tare. Ban iya rawa ba don ban ma taɓa yi ba, don haka takawa kawai nake yi a hankali, kaina a duƙe. Na ga su Maryam sun falle jaka suna min liƙi tare liƙi. Take guri ya hau ihu da sowa, sai tambayar mutane ke wace ce ita da suke mata liƙin kuɗi haka. Komai namu a gurin a natse muke abin mu cikin nuna sanin ciwon kai da kuma tarbiyya. Muna gefe muka ji guri ya kaure da suwa, Maryam ke tambayar ko suwaye. Wata ta ce wai an ce wasu mashaya ne 'yan uwansu amaran ama 'yan uwansu amaryan 'yan mata suka zo wa ƙawarsu kara. Inna lillahi, wace ce kuma? Maryam ta ja min hannu, Anta Amira na gaba, muka leƙa. Nafisa ce da ƙawayenta suke wani irin rawa, gasu sun yi shiga zaka ce akwatawan Ghana ne. Su guri ya ruɗe da sowa, masu tir da Allah wadai suka shiga bakin su, da ganin su a buge suke dan rawar ba rawar kai suke ba ne, har gaban samarin da suka shigo suke shigewa. Kiran wayar da Sadauki wa Amira ya sa mu saurin barin gurin muka fice a filin. Mun shiga mota su Amira sai yankan faɗa suke yi suna tir da Allah wadai da halin rayuwar Nafisa. Maryam ta ce yau maganar nan sai ya kai kunnen baba, ai akwai magana a gidan nan yau wallahi. Umma ta gama jin kunya da nauyi yiya a gaban su Nafisa fa ke wannan rawar tsiya, wai su ga 'yan iska. Allah dai ya shirya su da mu baki ɗaya, na ce daga inda nake a zaune, sai lokacin ya ajiyar zuciya bai dai yi magana ba. Maimakon mu tafi gida sai wani hanya ya ɗauka da mu can hanyar masarauta. Gurin kaman kamfani sayar da motoci ne, yana tsayawa na ga mutane suna nufo mu suna gayar da shi ɗaya bayan ɗaya. Amira ce ƙawar shawarar shi da hira dama ya ce Amira ta ce na'am. Yayana ya ce kin san gurin nan? Ta ce a. Yayana ya ce kalli signboard ɗin can ki karanta muna. A lokaci ɗaya duk muka ɗaga kanmu, an rubuta da manyan haruffa kamar haka: Maji Enterprises. Da sauri kowanmu ke kallon shi a cikin mamaki. Maji suna kuma kamar na majinmu. Nata ne, ya ce cikin rashin ko in kula ya faɗi hakan. Gurin muke zagayawa muna duban motocin da ke gurin, latest masu kyau da tsada. Ya kai mu wani layi ya ce ga layin na mata da ake yayi.
Nan muka yi ta kallon motoci cikin mamaki. Wannan ta ce ai wancan ya fi kyau, haka suka yi ta yi a tsakaninsu. Na ga wani ash color na ce amma wannan sai na ga duk ta fi su kyau. Kai amma dai Bintu baki san mota ba wallahi. Na ce ina kuwa zan san sa anti, daga jaki sai raƙumi na sani, dan dama ma doki. Wani irin dariya suka sa min ganin yamma yayi. Daga inda yake tsaye nufo yana faɗin muje magariba ya kusa yanzu. Muna hanya Maryam ta saka na gaba da sheri wai na ce jaki da raƙumi na sani, dan dama dama ma doki. Ba sauraro ma da kashi na gaba.